على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan tafsiri na Alkur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Mu'minun. Mun gama da ayar da take magana, mun faɗi iya gwargwadon abin da za mu faɗi dangane da abin da ya shafi zakka da fa'idar fitar da ita da sauran wasu abubuwa da suke da ta'alluki da kuɗi. Duka mun yi magana a kai. Yau za mu ɗora ne akan aya ta 5 wanda ta shafi tsare farji. Wato wata annoba ce da Ubangiji a nan ya ce waɗanda suke muminai suna kiyaye farjojinsu, wato gabarin yin zina. Kuma za a ga tun daga kan aya ta 5 zuwa ta 6 zuwa ta 7 duka suna da alaƙa da juna. Da haka za mu karance su, abubuwan da suka sauwaka a kai za mu yi magana a kansu. Za mu fara da wato fitinar farji idan an karanta ayar wadda yake halakar da mutane. Kafin mu ci gaba, yau nawa ne ga wata ne kam? Yau 17 ko? To, yau 17 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447. Wanda ya ce, assalamu alaikum, tambaya ce ina jin ko? Malam, muna maka fatan alkhairi tare da takawa. To mu ma muna yi ma al'umma fatan wannan alheri tare da takawa. Malam, tambaya ta, ni sana'a ta sayar da turare ne. Gashi mace an ce in ta shafa, in ta fita aka ji ƙanshin turaren jikinta sai ta yi wanka, wato wankan janaba. To malam, ni kullum turare sai ya taɓa ni, kuma dole sai an ji ƙanshin. To malam, yaya matsayina game da wancan hadisin? To wannan abin da ya kamata ki yi shi ne kayan aikin turare daban, ba a fita da su, ba a saka su a fita. Wannan shine kawai matakan da wasu malamai suke baki tunda kina da ta'ammuli da wannan. Saka shi a jiki a fito da shi shine yake haifar da matsala. Saboda shi ƙanshin turare a jikin mace yana ƙara jawo hankalin namiji. Shi yasa ma za ka ga daga cikin abin da wasu magabata suke yi, in sun aurar da 'ya'yansu sukan haɗa musu da turare su tafi gidan mazansu da shi. A nan ne yawanci kawai tsummo kara muke ta tara musu sai su tafi da shi. Amma su suna kula da wasu abubuwa ne wanda zai tsare haƙƙin aure. Akwai wanda zai aurar da 'yarsa ya sai jambaki da wani abun da yake sa hasken fuska in an yi wanka ana shafa shi, kamar koya. Ban sani ba ko kun san koya. Yauwa, da abun da yake gyara mata gira, da abun da yake fito farin idanu ya kamar yadda shi fari, da kuma abun da yake sa idanu ya yi baƙi, wato da farin da baƙin kowanne sai ya fitar da kalar shi, da kuma saka turare. Amma Saka turare, ya ce mata sai in za ta kwanta da mijinta ta saka turare, saboda turare yana saka namiji a jawo shi kusa da kusa. Wannan watakila ita ce illa da ake kallon ma kada mace ta saka turaren ta fita da shi, domin an ji ƙanshi to zai iya jawo fitina. Shawarar dai da malamai suke bata, kayan da ya shafi wannan to duka sai ya zama to ba da shi ake fita ba idan za a fita. Akwai kaya da zuwa wanda in ta kama za a je anguwa da su, to sai a saka su, su ba a saka musu turaren. So kuma in kin gama aikin ki na turare, taba kwalba ba zai sa turaren ya faru ba. Saboda haka sai ki cire waɗannan kayan, sai a saka kayan da ba su da turaren in za a je anguwa. Wannan shine aula, abin da ya fi. To sai za mu ci gaba. Nan, wallazina hum li furujihim hafizun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
والذين هم لفروجهم حافظون.
Na'am.
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Na'am.
فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Kana azumi? Na'am. Naga kana yankwanewa. Na'am. Idan ba a manta ba, mun gama da aya ta 1, ta 2, ta 3, ta 4. Za mu ɗora yau akan sifar waɗanda suke Allah ya tabbatar da cewa sun rabauta, su ne muminai. Daga cikin sifar su, wallazina hum li furujihim hafizu, su ne waɗanda suke kiyayewa wato ga farjojinsu. Shi kalmar farji tana iya ɗaukar namiji da kuma mace. Ya zo a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yana magana namiji ana kiran al'aurar shi da farj, mace ma ana iya kiran al'aurarta da haka. Da haka kenan idan ya yi amfani da kalmar farj ba yana nufin kawai mace ce ba. An gane? Saboda haka kenan suna kiyayewa ga farjojinsu. Idan za ka samu muminun afif, za ka samu muminatun afifa, samu mumini kamamme kamili, bai taɓa zina ba, bai sha'awar yin zina kuma, ba kuma don ba shi da sha'awa ba, sai don imaninsa. Za ka iya samun mumina kamamma wacce bata taɓa yin zina ba, ba kuma don ba ta sha'awa ba, sai don imaninta. Sai Ubangiji ya ce, illa ala azwajihim, sai kadai akan matansu, wacce ka aura da sadaki da komai, wannan ya halatta ka sadu da ita, ta sadu da kai a matsayin ibada. Au ko kuma malakat aimanukum, abinda hannunku ya mallaka, su ne na bayi, wato baiwa da ake samu a wajen yaƙi, waɗanda ana sayar da su, ana mallakar su a matsayin bayi. Kuma kamar yadda dai aka sani, jihadi da sharuɗansa da komai, idan an samu wannan aka ci nasara akan waɗanda kafirai ne, da dukiyarsu, da gidajensu, da matansu, da 'ya'yansu, duk sun zamanto ganima. Waɗannan ana raba su kamar yadda ake raba kuɗi, a baka baiwa, ko a baka dokin wani kafiri, ko a baka 'ya'ya marayu, abin nan bayi, duka waɗannan ana yi. Waɗannan matan ka samu, za ka iya takar su da abin da ka ga ya halatta, wato da abin da kake da sha'awa.
Sannan kuma bayin kun san ana iya ma sayar da su, amma musulunci ya sa hanyar da za a bi a fanshe su. Waɗannan an yadda cewa in ba matarka ba to sai baiwa. Fa innahum, Allah ya ce su irin waɗannan ghairu malumi, ba su zama abin zargi ba. Wato kenan dan mutum ya taki baiwarsa ba za a zarge shi da cewa ya yi zina ba ko ya yi wani abu mai kama da. Su Ubangiji ya ce famani bitaga, waɗanda duk wanda ya nemi wara a zalika ko ba bayan haka, wato ba matarka ba, to ai shigowa za su kawai su zauna, ba ma son surutu. Ba ma ni bitaga wara a zalika, wanda duk ya nemi koma bayan haka, ba matarka ba, ba baiwarka ba. Sai Allah ya ce waɗanda suka yi wannan fa ula'ika humul adu, waɗannan su ne ‘yan ta'adda akan dokokin Allah. Mana ‘yan ta'adda waɗanda suka ƙetare iyaka, domin inda Allah ya yarda ka saka al'aurarka shine matarka, inda Allah ya yarda ka saka al'aurarka ita ce baiwa. Saɓanin waɗannan dukansu haramun ne, saɓanin haka dukkansu haramun ne. Kenan mutumin da zai yi amfani da ɗan yatsa ko hannunsa ya tareraya shi har sai maniyinsa ya fito, wara a zalika ne, baya cikin wannan. Wanda zai yi luwaɗi buƙatarsa ta biya, to shi ma wannan wara a zalika ne, koma bayan haka ne. Mana wanda zai yi maɗigo ko wacce za ta yi maɗigo, to shi ma wara a zalika ne, bayan wannan ne. Duk wata hanya da za ka bi ta biyan buƙata ta wannan jinsiya, alaƙa jinsiya ɗin, an gane, haramun ne. Wanda Allah ya halatta kawai biyu ne, matarka sai kuma baiwa. Ubangiji ya ce wara a zalika, abin da yake bayan wannan, ka nema ka biya bukatarka, to fa ulaika humul adun, waɗannan yan ta'adda ne. Ta'adda shine waɗanda sun ƙetare dokokin Allah, an gane, sun ƙetare iyakar da Ubangiji ya halatta musu su fitar da jininsu ko sha'awarsu ko wani abu mai kama da haka. Hanya biyu ne kawai su ne halattattu, sauran duka adun, waɗanda duk suka yi sun shiga ƙetare dokar Allah. Don haka idan a matsayinka kana za ka yi amfani da azzakarin ka ta luguguta shi har maniyin ka ya fita, abinda Larabawa suke kira adatu sirri, adu ne, ƙetare iyaka ne, domin ba a yarda ta wannan hanyar ba. Haka mai yin ludu, haka wacce take madigo, duk waɗannan fa ula'ika humul adu. To wannan aya kamar yadda na gaya muku, wato hifzul farj, tsare farjin mutum, saboda Allah yana son a samar da ɗan adam ta hanyar da ta dace, ya fito duniya yana tsarkakakke, sa'annan ya yi tinƙaho da mahaifinsa ko mahaifiyarsa, domin kowa yana da tinƙaho da babansa, yana tinƙaho da mahaifiyarsa, saboda ya fito ta hanyar da ta dace. To idan ka bi wata hanyar da bata dace ba ta 'yan ta'adda kuma ka samar da ɗa, to ba za ka ji daɗi ba, uwarsa ba za ta ji daɗi ba, dangin ku duk ba za su ji daɗi ba, ita ma uwar danginta ba za su ji daɗi ba. So me yasa Allah ya haramta waɗannan abubuwa? Domin ta hanyar su ne ake samun hayayyafa da bunƙasar ɗan adam. Ba a sayan ɗan adam a kasuwa, in an tsince shi ma ɓata yi akwai mai shi. Amma a samar da mutum to sai ta hanyar da ta dace, halattacciyar hanya ake son a samar da ɗan adam ya iso wannan duniya. Yasa malamai magabata da kuma hadisan manzo Allah suke nuna maka kai nesa nesa da duk matar da ka san ba taka bace, babu halacci a tsakanin ku, hulɗar ta zama da. Bari ma ka ji kaɗan daga cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗi akan mata da waɗanda suke magabata daga cikin wannan al'umma. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ma taraktu ba'di fitna, ban bar wata fitina ba a bayana bayan na bar duniya. Ba wata fitina da na bari wacce take adar tafi komai cutaswa alal rijali akan mazaje minan nisa kamar mace. Ban bar wata fitina wadda ita ce tafi zama abun cutaswa akan mazaje ba kamar mata. Saboda da wuri za ta lalata maka imani. Alaƙa da mace ba matarka ba, ka yi nesa nesa da shi. Duk wata mata da ka sani cewa ba matarka ba ce, alaƙar ku ya zama da nisa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wannan hadisin saboda ya zamanto cewa tsakanin numfashinka da wata mata wadda ba taka ba ya zama da nisa. Ya sake faɗi a wani hadisi yana cewa ad-dunya hulwatun, ya ce duniya tana da zaki a wajen kallo a ido, kuma khudura, tana da koren sha'awar kyalkyalin gani, tana da wannan sha'awa. Wa inna Allaha mustakhlifakum fiha, Allah ya ajiye ku ne don ku zamanto khalifofinsa cikin duniya. Wato Allah ya ajiye mutane, kowa da ka gani khalifa ne na Allah, akwai inda Allah ya ajiye shi. Wani ya ajiye shi a matsayin liman, khalifan Ubangiji idan yana son a yi sallah. Wani ya ajiye shi a matsayin ma'aikacin gwamnati, khalifan Allah ne, kar ka yi zalunci a gurin. Wani an ajiye shi a matsayin sarauta, khalifan Ubangiji ne, Allah yana son a yi mulki a gudanar da shi bisa adalci. Wani kuma an ajiye shi ne a matsayin talauci, khalifan Allah ne akan talauci, kar ya zame ya bi wani abin da ba su kenan ba dan talauci ya dame shi. Kowa da ka sani, huwa allazi ja'alakum khala'ifa. Allah ya ce ni ne wanda na sanya ku zamanto halifofi na a bayan ƙasa. To kowane halifa Allah ya ce masa fa yanzu kaifa ta'mal, zan sa idanu in ga yadda za ka yi aiki. Yanzu dukkan mun nan Allah ya sa idanu, kowa sai ya ga yadda yake aiki, kuma zai baka record na aikin da kai, kowa ya sani. To a ƙarƙashin wannan sai manzo Allah ya ce fattaqud duniya, ku ji tsoron duniya. Sai ce wattaqun nisa, wannan shine mahallin shahid nan, ka ji tsoron mata. Fa inna awwala fitnati bani Isra'il, ya ce domin farkon fitinar bani Isra'ila kanat fin nisa, ta kasance a cikin mata ne. Yanzu kaga kai watakila kana da girlfriend ko? Me na na'am? Wani magana na'am ai kamata ya maka nesanta, domin fitina kake jawo ma kanka. Dan adam ne zai tsaya ya zira wa mace idanu, ai kamar kwalele ne, kana tada hankalinka akan abin da ba samun sa zaka ba. Shi yasa manzo Allah ya ce ka rufe ido, Allah ma ya ce maka ka rufe idanu. Na uku daga wannan shine annisa'u haba'ilu shaytan. Manzo Allah ya ce mace igiya ce ta shaytan, tana zargo mutane, tana zargowa. Da yawa ana kama su a wajen mata, da yawa. Wani in baka kama shi akan harkar amanar dukiya ba, to watakila in bai sa'a ba zai sha ba a wajen mace. To ita mace abin da yake jikinta na sha'awa ya fi ƙarfin kuɗi fisga. Kuɗi ba sa fisga kamar yadda mace take fisga, saboda ita sha'awa tana kamar haukatar da mai ita. Wannan ma watakila shi yasa ko Bahaushe yake magana, daga kai aure, sabon aure, sai a ce maka ango ba ka bari dan Allah, kana kama da mahaukaci ne. Haka ake ce maka ba ka bari dan Allah, kana kama da mahaukaci, don ko an ce ma Allah ba bari za ka yi ba. To fisgar da yake ciki shine sha'awa tana mayar da abin nan. Shi yasa zaka ga yanzu jaki baya jin kunyar taron mutane dan ya koro matarsa.
Haka zai zo da gaban shi, kowa yana kallo kuma a bainar jama'a. Sha'awar ce ta haukatar da shi, ya zama kamar ba abin in kai ba in baka ba shi hanya ba akan matarsa da yake bi, zai iya buge ka. Wannan jaki kenan. To idan ka lura kuma a cikin mutane akwai masu hali na kama da na jakuna. Shine za ga mutum a bakin tasha ko a bakin kasuwa yana taɓa gyalen yarinya, shi ma kamar jakin yake. Don da ya san mutuncin kansa ba zai wannan. Idan kana gina ma kanka tarihi nagartacce, ba za ka shiga irin wannan hali ba. Amma in kana son tarihin ka ya zama mummuna, a rinka baka nan ba a ce to wane nan fa yake jin bin yan mata, haka za ka ko ka tsufa, haka za ka ji ana faɗi. Saboda igiya ce ta shaiɗan mai fisga. Shi yasa a wani hadisin manzo Allah ya ce innal mar'ata tuqbilu fi surati shaytan. Mace tana fuskantar mutane da surar shaiɗan. Yanzu idan da mace za ta kewaya ko a cikin kasuwa ko kuma a kan titi ko a wani guri, lokacin da ta kunno kai daga nesa, masu kallonta suna da yawa. Daidai ne a cikin mutane za ka ga wani ya sunkuyar da kansa ko ya rufe idanunsa ko ya juya baya. To kuma fuskar da take zuwa maka fuska ce ta nuna maka wani abu na sha'awa. Haka ne? To haka kuma idan ta wuce ba za ka haƙura ba, nan kuma tudbiru fi surati shaitan, nan ma tana ba da baya da surar shaitan. Kenan da gabanta da bayanta duka akwai shaitan. Shi yasa a wani hadisin aka ce idza kharajat, idan ta fita, istashrafaha shaitan, wato shaitan ne yake ishrafi. Idan kana neman supervisor ta wanda yake yi mata abin nan, to shaitan ne. Sai ya rinka karkada ta, ko inanta sai ya zama lugu-lugu haka, kamar balan-balan a zuba masa ruwa. Nan zuba balan-balan ruwa sai ya gan shi laɓe-laɓe laɓe haka nan, ko? To haka kuma za ta fito ita mace sai ta zamanto wannan. Shi yasa Allah sai ce rufe idanunka. Wanda yake ce ma ka rufe idanunka nan, mahaliccinka ne, ya fi ka sanin kanka. Ba wani imani da zaka zo da shi ka ce to yanzu a ai kai akan maka Allah ne, dan haka ba wani abu. Ba ka da wannan, mahaliccinka ne yake cewa rufe ido. Ko baka ji ba ne? To idan ka rufe shi ne mafitarka, domin kawai shi ne in ya kallo maka zai ba mu zuciya tunani. Daga zuciya ta amsa kuma gabbai za su amsa. To amma in ka rufe idanu bai kalla ba, to za ka iya kuɓuta. Sufyanu Suri yana wata magana ya ce almar'a, wato mace, tamurru bir rajul, za ta wuce gaban namiji, amma da yawa, in ji Sufyanu Suri, ya ce fala yamliku nafsahu anin nazar. Da wuya, da yawa mata za su wuce ta gaban mutane. Ɗaiɗai za ka iya samu a cikinsu wanda ya mallaki kallonsa ya tasarrufinsa yadda ya ga dama, ba zai kalla ba. Yana da wahala. To wannan hanyoyi ne waɗanda suke kare ka daga barin shiga yadda za ka tsare farjinka a can gaba. Wala yantafi'u biha fa ayyu shay'in ad'afu fi hadha. Yace ai babu abin da yafi wannan rauni, shi yafi komai rauni. Da wuya mace ta wuce mutum ya mallaki kallonsa bai iya kallonta da kuma yana kallonta fitina za ta faru, saboda idanun nan shine mabudin fitina. Sa'id ibn Musayyib yana magana yake cewa ma ya isa shaytanu min ibni adam qat illa atahu min qibalin nisa. Shaytan in ya ɗebe ƙauna ta ko ina, ya zo maka ta wannan hanyar baka kamu ba, ya zo maka ta nan bai ci nasara ba, ya biyo ta can baka bi, duk ta inda ya biyo maka sai ya samu ka wuce wannan gurin. To abin da zai yi maka shine ya zo maka da mace. Yana da wahala kuma ka tsallaka. Yake cewa shi Sa'id ibn abin nan Musayyib ya ce wa ma shay'un indi akhwafu minan nisa. Yace ban taɓa samun wani abin da nake jin tsoron sa ba kamar mace. Ita na fi jin tsoro a cikin harkar shaiɗan. Na fi jin tsoronta. Wani daga cikin magabata wanda ake ce masa Maimun bin Mihran yana cewa li'an u'tumina ala baiti malin ahabbu ilayya min an utumina ala imra'a. Yace ka dora ni a baitul mali, ka cika ta da kuɗi, ka bani amanar ta riƙe. Yace shi yafi mun sauƙi da ka zo min da mace, saboda ba wuya take yayyanka komai. Akwai wani wanda ake kira Yusuf bunu Asbat, yana cewa da za a amince mun, wani mutum ya amince mun akan yi masa gadin baitul mal, ya ce wannan shine ya fi mun sauƙi da abin da zan iya sauƙewa a cikin amanar da za a bani sama da a bani amanar mace, saboda ba kowa ke iya sharewa ba akan al'amari. Shi yasa kaji manzo Allah yana cewa la takhlu ma'a imra'atin, ka daina wofantuwa da kai da mace. Kaga yanzu kuma ina ga in ka girma ka girma ma sosai, to sai a sa maka sakatariyar ka mace ce. Wannan in ka girma kenan, ka gama girma. In kuma ka zama ɗan turin kura, to sai a baka masinja namiji ko aikin gwamnati. Wai me yasa? Me yasa aka zaɓi haɗa mutum da yake da ƙarfi a ce mace sai ita ce sakatariyarsa, ba matarsa ba ce, ita za ta haɗa Lipton ta ajiye masa akan tebur ta kuma zuba masa? Me yasa aka zaɓi wannan? A'a, da ni da kai duk aka rama kallahu ne, ka bari dai manyan su amsa, ka bar su su ba da amsa. Mai yasa kuka yi wannan zaɓin? Kai kana cikin manyan kenan. In baka cikin manya, ai kaga ba za ka iya ba mu amsa, tunda baka postin din ma'aikaci, baka komai. Amma me yasa ake wannan? Mu dai tambaya muka, ba mu ce komai ba, tambaya ce, me yasa ake yin wannan? Kuma watakila ba idan ba a yi sa'a ba, sai a sa maka sakatariyar da tafi matarka ladabi a kanka, ta fi matarka ma ladabi. Kuma watakila tafi matarka shigar da zai ja hankalinka sama da matarka. Kuma watakila ta saka ma turare har ofis ɗin tafi matarka. Idan aka yi sa'a, waɗannan abubuwa kila hatta kyan fatar jiki tafi matarka. Balle ko ba ta da kyan fatar jiki, in ta haɗa waɗancan abubuwa, to ishtashrafa shaitan, supervisor ta shine shaitan. So ta wannan akwai matsala ko babu? Shi yasa wasu masu magana cikin magabata suka ce almar'atu nisful mujtama. Mace idan ka ganta ka ga rabin al'umma. An gane? Idan kuka bari ta lalace, to rabin al'umma ya lalace, saboda kowa yana shiga hannun mace. Sa manzo Allah ya ce ma khala rajulun bi imra'ati, wani mutum bai taɓa wofantuwa da mace ba daga shi sai ita, illa kana shaytanu salisuhuma, sai dai shaytan shine na ukun su. Manzo Allah ya ce iyyakum, na hane ku, wadkhulu ala nisa, ku daina shiga kan mata. A daina, ka daina shiga. Wani ya ce ya Rasulullah, ya ce ya kanin miji. Manzo Allah ya ce huwal maut. Ya ce shi ai wajen halaka yana kama ma da mutuwa. Da za ka iya samun mutum kawai da matar shi, kaninsa ne yake ta wasa da ita har da kokuwa. Wai al'ada ce, al'ada ce wai hakan ɗin ko wasan kanin miji. Haka ne? Kai al'ada ce, annabi ya kore wannan tun ba ba. In ya ga dama ka yadda, in ka ga dama kar ka yadda, dai ya kore, ya rage maka. Saboda hatsarin mace, ya ce la tusafiril mar'a, mace kada ta yi tafiya illa wa ma'aha zu maharami, sai tare da ita akwai muharrami. Hikimar shi ne duk wani mai rauni, duk wani mai rauni idan akwai muharrami tare da ita, to dole zai shi. Ita ma kanta in tana da rauni, in akwai wani muharrami zai yi maganin rauninta. Shi yasa Allah ya saka wannan. Sannan akwai wasu abubuwa da ba za ta iya yi ba, ko na ɗaukan kaya, ko na tura jaka, ko na jan akwati, ko Wani abu da ya kama duk wannan muharraminta ne zai mata, kuma taimakonta aka yi. Amma yau mata ba sa son tafiya da, ba sa son muharrami, ba sa so. Shi kuma Allah hikimarsa a ciki shine a kare miki mutuncinki, a taimake ki kina da rauni. Hatta akwai ayyukan da ba za ki iya yi. Mace rauninta ya fi namiji wajen idan ta keɓantu da namiji, rauninta ya fi na namiji. Tuni abu kaɗan yake sa ta sallama kanta, abu kaɗan ne zai iya sa ta sallama kanta saboda raunin da take da shi. Wani yana babu labari ba daɗi, ko da yake an zo har gabana da matar da abin nan duk an zo har gabana, amma da labari ake ba. Mace ce ta shiga mota tafiya ita kaɗai, ba muharrami. A cikin motar ta gamu da fasinja, motar fasinja ne. Ya karɓi wayanta ya sa nambansa, sai ya kira, sai namban ta ya shiga wayansa. Ka dai gane ko? Ko da suka sauka sai ya fara kiranta. To dama ba ta da muharrami. Daga ƙarshe dai sai da ya sadu da ita. Bayan an gama sai shaiɗan ya tafi, sai ya saka su cikin nadama. Yanzu ya za a yi? Wani ma take ko da za a yi haddi ma a yi mata haddi. Saboda imani kuma ya motsa, yanzu nadama ta shiga. Ba dan ba dan ba da sai mai tambaya. Ko an yadda za a amsa mana tambayar? Na? To tambayar shine, waye taɓa yin zina a nan? Ya ba za a amsa ba? An ce za a amsa. Amsar shine babu? To da an samu sai mu sake tambaya ta biyu. Amma tunda ba a samu ba, tambaya ta biyu ma za mu shanye ta a yau. Saboda me? Ka taɓa yi ne? In ba ka taɓa yi ba, ai ba za ka so a sake tambaya ta biyu ba. An gane? Allah ya kiyashe mu. Allah ya tsare mana. To kun san muna da baƙi. Dole za mu bar wasu abubuwa ɗin saboda za mu ba su dama, kuma dama an saba ana zuwa. Duk shekara akan zo mana wannan ziyara. Kusan ziyara ce ta ƙauna da kuma kila isar da wasu saƙonni ko kuma shawarwari ko shiryarwa. Ko mu karon kanmu a shiryar da mu akan wani abu da ake son mu tafi a kansa, ko kuma al'umma ce ake son ta kimtsu da wani abu. Wannan irin ziyarar kullum idan ta zo tana ba da irin waɗannan fa'idodi. Daga Jama'atu Nasrul Islam, kuma wala Allah mai gabatar da su zai iya gabatar da su don kada na yi kasassaba. Ban san waye wannan ba, ban san matsayin wannan ba, ban san waye wannan ba. To muna muku barka da zuwa a wannan masallaci da 'yan agaji da sauran waɗanda duk suka zo. Muna muku, za mu ba su abin magana ba, za mu baka abin magana. Shi yasa muka cire lokacin, ai muna da sauran kusan minti 10 wanda zai ishi ai isar da saƙonni. To muna muku barka da zuwa wannan majalisi ko wannan masallaci. Muna godiya. Akwai baƙo wadda Malam Ja'far ai Mujahid, shi wannan a China muke haɗuwa da shi idan mun tafi. To mutumin Kano ne, amma da ya zo ya ce sai ya iso inda nake. Tare muka sallar Juma'a da shi, ya ce kuma zai zauna a nan. Ƙauna ce, ni ma na shiga, na tsinci kaina a China, sai na ga ire-irensu muka gamu. To shikenan sai aka sake wani group kuma. Su har yaren Chinancin duka suna yi a can, a can to abun nasu ya yi nisa sosai. So muna maka barka da zuwa, kuma muna maka fatan alheri ƙwarai da gaske da zuwa. Sannan baƙi da suka zo, muna musu fatan wato alheri. Kuma za mu ba da abin magana. Ina ganin ga shi sakatare ko? Ba za ka zo nan ka zauna ba? Ni zan sauka a kujera. Ai, zauna tukuna tun da ya ce ma ka zauna. In an ba da umarni sai ka bi umarni. Shi ranka ya daɗe malamin mu ne, principal namu ne, wane duka ya tattaka waɗannan mukamin ya wuce. To.
In ya ce mu zauna, dole mu yi biyayya, sai mu zauna, ba za mu yi taurin kai ba. Haka da dai mun zauna kuma. To kai ma sai ka yi haƙuri saboda larura kenan ta shiga ciki. Yanzu shi wannan yaron sai ya tashi. Yawwa.
Da ba don malam ne ya magana ba, sai ce ya wuce yara.
Eh to.
Amma tun da malam ne ya magana, To sai a bi.
Allah sarki. Haka ne aka maka. Allah shi albarka. Allah ya ƙara girma. Allah ya tsare.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Za mu ɗora ka a duniya.
Shi babban malaminmu, Sheikh Ada Muhammad Dukuru, kuma jagoran wannan tafsiri a wannan babban masallaci na Federal Medical Center, kuma mai gudanar da tafsiri a babban masallacin Mai Martaba Sarkin Gombe a duk shekara da wazuzzuka daban-daban. Shi babban baƙonsa da ya zo daga Kano, ina ga shi ne ya kamata in yi addressing na biyu domin shi baƙo ne. Muna masa barka da zuwa, kuma muna masa fatan alheri ga wannan zuwan zumunci da ya kawo a wannan wuri mai albarka. To, kamar yadda aka gan mu, mun zo ne daga Jama'atu Nasril Islam. Da ba don da ba don ba, da ba sai mun gabatar da kanmu ba. Domin shi malam muna tare da shi shekaru aru-aru. Amma saboda harka na aiki da kuma ziyara, babu laifi idan na gabatar da mutanen da muke tare da su daga nan Jama'atu Nasril Islam. Wanda yake damana na farko shine Alhaji Hamidu Yagede, Sarkin Gabas ɗin Gombe, kuma shine jami'inmu mai yaɗa labarai. Akwai shi Mufassir Barista Ali Hammari, wanda yake shine mai gudanar da tafsiri a nan babban masallaci na Modibbo Buba Yero, ƙofar Mai Martaba Sarkin Gombe, kuma shine na'ibi na ɗaya. Daga can gefe, na ga ya gagara zama ne kusa da inda na ajiye shi, sai yanzu da na yi abin nan. Akwai shi Alhaji A gara mu gan shi.
Da ka zauna ma.
Na fi shi tsufa, saboda shi deputy nawa ne, amma da yake ya zama liman, deputy secretary ne. To amma dai a limamin babban masallaci Mai Martaba Sarkin Gombe, Alhaji Pindiga, an fi saninsa da haka. Amma Alhaji Muhammad Umar Pindiga shine asalin abin nan nasa. Kusa da shi na'ibi na ɗaya akwai shi Ahmad Muhammad Ɗalibi, wanda yake shi ma yana ɗaya daga cikin na'ibai na babban masallacin Modibbo Buba Yero a nan ƙofar Mai Martaba. Akwai shi Alƙali Baba Abubakar, shi ma nan na'ibi ne a nan babban masallaci na Modibbo Buba Yero, ƙofar Mai Martaba Sarkin Gombe. Daga can nesa akwai shi Alhaji Abubakar Siddi Hashidu, wanda yake shi ne ma'ajin Jama'atu Nasril Islam na jihar Gombe. Dama da shi akwai Alhaji Baffaji Abubakar, Chairman ne na 'yan agaji na Jama'atu Nasril Islam na jihar Gombe. Kusa da shi akwai Alhaji Aliyu Umar, memba namu ne na Jama'atu Nasril Islam, kuma shine chairman na Natais na jihar Gombe. Nan kusa da shi akwai darekta na agaji, Alhaji Musa A. Muhammad. Sai Malam Muslim Aminu Umar Pindiga, wanda yake shine mataimakin murshid na Jama'atu Nasril Islam na jihar Gombe. Akwai kuma shauran 'yan agaji da kuma shi admin sakatare namu Umar Muhammad Bello, duka muna tare a nan. To, abin da yake tafe da mu, mun zo ne saboda sake ƙulla danƙon zumunci kamar yadda aka saba yi a duk shekara, kuma mu jaddada wannan danƙon zumunci ɗin a wannan masallaci mai albarka. Saboda shi Sheikh Muhammad Dokoro mutum ne wanda Allah ya bashi baiwa, ya bashi hikima, ya bashi juriya, ya bashi haƙuri, kuma yake kwatanta gaskiya gwargwadon fahimtarsa. To irin wa'innan malamai, zuwa wajensu alheri ne ga jama'a, zuwa wajensu alheri ne a gare mu, domin samun bayanan da suke yi, ɗan zaman da muka yi na minti 5 ko 10 a nan, to ba ƙaramin darasi ko darussa muka ɗauka ba. Wa'innan darussa, musamman abin da ya shafi human psychology, ilmun nafs, wanda ya shafi maza da mata. Wannan bayanan da muka samu yake yi, inda da mu bi su dalla dalla dalla, to da duk wasu matsalolin nan da mun huta da su. Saboda ya faɗa mana matsayin maza, ya faɗa mana matsayin mata, kuma ya nuna position ɗin mata. Kamar yadda aka faɗa kuma, su suna da emotions. To saboda haka, akramakallahu, muna maka godiya. Ka ƙara juriya da haƙuri, kuma muna bin tafsiranka. In akwai matsaloli na al'umma, yana ɗaya daga cikin waɗanda suke gabatar da matsaloli na al'umma ga wuraren da suka dace a cikin hikima, kuma cikin ikon Allah sai ga an samu maslaha. To wannan abu, ranka ya daɗe, kada a gajiya. Allah kuma ya ƙara maka lafiya da zaman lafiya. Kuma muna roƙon addu'o'inku a ci gaba da yi wa jihar Gombe addu'a, musamman shi mai martaba da shugabanninmu na siyasa da sarakunanmu da kuma malamai da shauran al'umma. Muna neman wannan addu'o'in, muna fata kuma za a ci gaba da mana. Mu dai gwargwadon iyawa, mu masu ladabi ne da biyayya. Kamar lokacin da aka ce shi Alaramma ya tashi, ana ganinsa kamar ko yaro ne ko ɗa ne ko menene. Duk mutumin da Allah ya ba shi Alƙur'ani, komin ƙanƙantansa, to ya wuce yaro, domin baiwa ce. Baiwan nan kuma ba kowa ne Allah ke horewa ba. Idan na ga irinsu, sai in ce to da ni ma za a sake mayar da ni ƙarami, sai in sake farawa daga ƙasa. To amma Sai dai zuciyar, abubuwan sun riga sun gabata. Amma gwargwadon iyawanmu za mu ci gaba da yin ƙoƙarinmu. To, ni gabatarwa ne nawa, wanda zai mana bayani da saƙonnin da muke tare da su, wanda tafiyarmu Kaduna kafin a fara azumi, shine shi Barista Aliyu, sorry, Barista Ali Hammari, shi babban na'ibi na masallacin Mai Martaba Sarkin Gombe. Zai mana bayani na saƙonnin da muke tare da su. Sannan za mu roƙi shi malam, bayan ya gabatar da bayaninsa, idan dai ba wani tsari ake bi ba, to sai a bi tsarin, sai malam ya yi mana bayani, to sai kuma a yi addu'a. Wanda tunda muna tare da shi babban limamin Mai Martaba Sarkin Gombe, to muna fata ya rufe mana da addu'a. Da wannan zan ce Ubangiji Allah ya ƙara mana lafiya, ya ƙara mana zaman lafiya, kuma Ubangiji Allah ya kiyaye mu. Irin lamuran da muke gani marasa daɗi, Ubangiji Allah ya mayar mana su da masu daɗi, masu alheri wanda za su ɗore. Wa'innan malaman da muke tare da su, Ubangiji Allah ya bar mana su, ya kiyaye mana su, kuma ya ƙara musu haƙuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Jazakumullahu khairan. Sai shi liman.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان واستن بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Mai girma, mai daraja, kuma malaminmu, jagoranmu, abin koyi, mufassir, Sheikh Adamu Muhammad Dokoro, da kuma alaramman da yake ja masa baƙi, kwamitin tafsir na wannan masallaci, da kuma sauran manyan mutane da muke tare da su, 'yan tawaga daga Jama'atu Nasril Islam, sauran al'umma, 'yan jarida da 'yan agaji, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mun gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya haɗa mu yau ranar Juma'a, 17 ga watan Ramadan. Hijira tana da shekara 1447, daidai da 6 ga watan 3 shekara ta 2026, miladiyar Annabi Isa alaihi salam. To, mun zo daga Jama'atu Nasril Islam, kamar yadda babban sakatare ya gabatar, ziyara da muka saba kawowa duk shekara da sada zumunci da kuma idda saƙo na Majalisar Ƙoli ta Jama'atu Nasril Islam. To, duk shekara bisa al'ada mukan zaga wasu zaɓaɓɓun masallatai, domin muna wannan tafiya ne a madadin Mai Martaba Sarkin Gombe, Alhaji Dr. Abubakar Shehu Abubakar na uku. Kamar yadda za ku ga takardan neman lokacinku mu zo, tana ɗauke da umarnin Mai Martaba Sarki. A shekaran jiya ko kuma kwana 3 baya, ina tare da shi har 12n dare wajen neman final approval na zagayawan da za mu yi. Na kai masa jadawalin da Jama'atu ta yi proposing, kuma ya bi ɗaya bayan ɗaya. To, wannan majalisi na malam, Mai Martaba Sarki ya ce mana kar mu sake kokwanto ko ɗarɗar a ziyartar majalisan karatun Malam Adamu Muhammad Dokoro.
Har ma yake ce mini, me yasa a cikin kwamiti ɗin na zagawan da yawunsa ba za mu sa Malam Adamu Muhammad Dokoro ba? To ba a anshesheniyar magana da sarki, in yayi magana sai dai a bi. Na ce to ranka ya daɗe, shi Malam Dokoro fa sai dai kai. Kai ne za ka yi magana, yana sunkuyar da kai ya ce ya bi. Amma mu mun dinga anshesheniyar magana da shi kenan. To malam, a cikin shekara mai zuwa in ka haɗu da sarki, ka yi tsammanin maganan da za ka ji daga gare shi. To saƙonmu na bana saƙo biyu ne, kamar two in one. Saƙo na farko, saƙon Supreme Council for Sharia in Nigeria, wadda sun yi taro a ranar 28 ga watan January 2026 a Nicon Luxury Hotel, Abuja, wanda sun zaɓi waɗansu selected malamai a Najeriya, sun ɗan zazzaɓa haka, waɗanda suka shahara. To daga nan Gombe an zaɓi malamai guda shida, su suka wakilci Gombe State. Shi karan kansa mai gabatar da tafsir, malaminmu Malam Adamu Muhammad Dokoro, yana ɗayan mutum shida. Amma daga can Abuja sai aka hasko malam yana China lokacin.
Na ba da uzuri ma sakatare a wancan lokaci.
To wannan taro da Supreme Council suka yi, sun yi shi akan kira ga malaman da za su gabatar da tafsir a Najeriya a bana kenan. To sai Jama'atu Nasril Islam ta maimaita irin wannan zaman ranan 9 ga watan 2 shekara ta 2026, wadda kusan kiran da Supreme Council ta yi ya tafi kan-kan-kan da kiran da Jama'atu Nasril Islam suka yi, saboda ganin halin da ƙasar take ciki, yanayin da al'umma suke ciki. To sun turo mu da saƙo, wadda talkisin saƙon za mu miƙa wa malam fayil ɗin, yana ɗauke da dukkan bayanai na waɗannan tarurruka da aka yi. Amma kiraye-kirayen guda bakwai ne. Na farko shine malaman da za su gabatar da tafsiri a bana su yi kira akan haɗin kan al'umman musulmi na duniya gaba ɗaya. A lokacin da aka yi tarurrukan nan, ana ga rigimar da take faruwa tsakanin America, Isra'ila against Gaza ne. Wannan rigima ta Iran, by extension, rigimar Iran da America da Isra'il ma lokacin ana cacar baki ne, ba a kai ga sa makami ba. So sai aka ce malaman tafsiri su kira musulman duniya su haɗa kai. Kar ka ɗauka abin da yake samun Gaza shikenan, Allah ya tsayar a can. A'a, Allah ya yaye musu, Allah ya ba su ƙarfin gwiwan cin wannan jarrabawa. Allah kuma ya karya Amerika da karen farautarta, ita ce Isra'ila. Ba maganan musulmin kudu, musulmin arewa, musulmin ina, musulmin duniya, duk inda musulmi yake ɗan uwan musulmi ne. Na biyu, malaman tafsiri su kira mutane wajen sake kyautata alaƙa tsakaninsu da Allah. Saboda in ka kyautata alaƙa da Allah, sai ya kyautata maka alaƙarka da mutane. In ka shagala da kyautata alaƙa da mutane, ka manta da Allah, sai ka rasa Allahn kuma ka rasa mutane, saboda su mutane ba a musu gwaninta. Sannan na uku, malaman tafsiri su kira ƙungiyoyin musulmai. Allah ya hore mana ƙungiyoyi, kowace ƙungiya da irin fahimtarta. Duka dai ana ƙarƙashin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, amma kowa da irin fahimtarsa. To malaman tafsiri su kira ƙungiyoyin, kuna kan fahimtar ku, amma a dunƙule. Yana ba mu labarin Yahudu da Nasara, yana cewa tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. In ka ga yadda suke dunƙulewa su tinkari matsala, kai ka ce a dunƙule suke. Yace wa qulubuhum shatta, zukatansu daban-daban ne, amma sukan dunƙule su manta da bambanci su tinkari matsala.
To muna gani yadda ake yi yanzu, an ce ana yi da Iran, shikenan, a to Iran su je, to ai farar fata ne, to ai 'yan kaza ne. Kai kana ga cewa ba za a iso kanka ba. Su gama da su su shiga maƙwabtansu, su gama da su su shiga maƙwabtansu. Kana zaune kana tunanin zai tsaya a can har ya iso maka. To dole sai an dunƙule, an tinkari kafircin duniya. Sannan kira na huɗu shine malaman tafsiri su kira mutane su tuba, su koma ga Allah. Saboda duk matsalolin da muke fama da su, zunubi ne tushensu. Zunubin da nake yi, zunubin da kake yi, zunubin da kike yi, zunubin da kowa yake yi. Ni na san me nake yi, kai ka san me kake yi, kowa ya san me yake yi. To duk mu koma mu tuba, sai ka ga kashi sama da 70 na matsalolinmu Allah ya yaye su. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Sannan na biyar, suka ce an shigo shekaran zaɓe ko kuma shekara ta kusa da ta zaɓe, don za a fara campaign. Yanzu an bar mutane sun zauna lafiya shekara kusan 3, to yanzu ne guguwar za ta tashi daga tsakiyar shekarar nan. To iyaye su kama hannayen yaransu, malamai su ja kunnen ɗalibansu, zaɓe lokaci ne, zai zo zai wuce. Almar'u yudabbir wallahu yuqaddir. Ɗan adam shi ke tsara me zai yi, amma Allah ke ƙaddarawa. Yanzu zaɓen 2027 Allah ya gama. An zaɓi shugaban ƙasa, an zaɓi gwamna, an zaɓi kowa. Amma tadbir namu mu muke tsatsarawa. Allah ya ƙaddara wani zai kuɗi, wani zai tsiyace, wani zai mutu, wani jininsa zai zuba. To a yi riƙo da hannayen ‘ya'ya, zaɓe zai zo ya wuce, amma kada ya zama sanadiyyar mutuwar wani ko zuban jinin wani ko kuma watsewan haɗuwar kan al'umma. Sannan su INEC suna kiran mutane da cewa a sabunta rijista, don da shi ne ake iya canza gwamnati. Dukkan wanda bai da ƙuri'a ko kuma yana neman canza ƙuri'a, da bai balaga ba yanzu ya balaga, wani kuma ya canza anguwa, wata ta yi aure, wata an sake ta. To idan akwai bayanai da ke jikin voters card da mutum yake son canzawa, ya je ya canza. Da yawa ko kuma dubbanni sun canza ba su je suka karɓa ba, zai iya zama asara. Don haka suke kira, sun yi wasu maganganu da dama akan wannan nukta, in malam ya karɓi fayil ɗin ya bi, zai ga me suka faɗa. Sannan na shida shine malamai masu tafsiri su tunawa waɗanda suke riƙe da madafun iko, wato amana da suka karɓa na mutane. Su suka bi mutane suna neman a ba su amana duk da hatsarin da ke cikinta. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. To a wannan nukɗa mun san malam ya yi fice wajen tunatar da masu madafan iko, kuma har ma yakan buɗe ƙirji da tunanin irin yadda aka san sharrinsu. Nakan ji wasu lokuta in malam ya yi bayani ya taɓa masu mulki, sai ka ji ya ce, "A kore ni yau kar na kwana a garin nan." Saboda an san su in aka taɓa su, to wani abu yana biyowa baya. To Supreme Council da JNI sun yi kira cewa in ɓarna ta bayyana, malamai suka yi shiru, to Allah ya tsine musu. Don haka malamai aka tara su dinga tuna musu girman amana da suka ɗauko. Sannan na bakwai, wanda shine na ƙarshe kuma shine uwa uba, suka ce a yi kira ga mutane su koma ga Allah wajen yin addu'a, saboda addu'a ita ce makamin mumini. Duk abin da ya fi ƙarfinka, addu'a ta fi ƙarfinsa. To kusan dai duka waɗannan majalisin malam ko kuma duk majalisun guda uku sun shahara da magana akan wannan. Don haka in malam ya karɓi fayil ɗin zai ga dukan wannan kiraye-kiraye da suka yi. Haka muna fatan Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana, Allah ya riƙo da hannayenka, ya ƙara maka ƙarfin gwiwa, ya ƙara maka faɗin ƙirji, ya ƙara maka juriya da faɗar gaskiya komin ɗacinta. Ka samu shaida a cikin al'umma. Duk inda aka tara malamai, to ana ba da shaida a kanka wajen faɗar gaskiya komi ɗacinta. Sannan kuma kana kwatantawa, in aka baka amana ya biyo ta hannunka, kai iya ƙoƙarinka ka guje shi ya ƙi, ya zama dole, to kana kwatantawa. Fatashabbahu in lam takunu mislahum, fa inna tashabbuha bil kirami falahu. Dama aka ce ku kwatanta, In ba za ku iya yin kaman su ba. Don kwaikwayon babban mutum shi kansa ma karimci ne. To muna maka addu'a Allah ya riƙa, Allah ya sa mu bi damshinka, Allah kuma ya ba mu albarkacinku. Wannan kenan, ga fayil ɗin kamar yadda da ya kamata basically sarkin malamai ya miƙa, to amma yana da larura bai samu zuwa ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, alhamdulillah. Alhamdulillah da wannan ziyara. Muna godiya ƙwarai da gaske wadda ba za ta misaltu ba. Kuma kamar yadda na faɗa tun farko cewa ƙauna ce da kuma son a samu haɗin kai da fahimtar juna yasa suke zazzagayawa a ko'ina. Wannan tawaga muna roƙon Allah ya yi mata albarka kuma ya kiyaye mana ita, ya saka abin da suka zo mana da shi mu amfana da shi. Muna godiya ƙwarai da gaske. Ɗan ƙarin bayani da zan yi a bisa waɗannan saƙonni har guda bakwai wadda shi ya lissafa su, saƙonni ne wadda ya kamata lalle a bi su ɗaya bayan ɗaya, domin al'umma tana buƙatar su sosai. Taro da aka yi, babu shakka an gayyace ni, ina cikin waɗanda aka gayyata cewa na je. To kamar yadda ya faɗa, lokacin an haska wai sai aka hango ni a China. Na yi iya bakin ƙoƙari na wato in samu in je taron. Domin taron ma ya sa na canja tiket daga China, da tiket ɗin da zan dawo na canja shi. Na kuma sauka wai Casablanca ne ko ina wata ƙasa can. Daga nan kuma na shigo Abuja. Ina shigowa Abuja, a yadda ni na fahimci date ɗin, ashe ba haka na fahimta ba, ba daidai na fahimta ba. Sai na yanki tiket na jirgin da zan shigo zuwa nan garin. Sai da na kira sakataren sai ya ce min ai ba haka date ɗin yake ba. To shikenan sai na ba da haƙuri, na ce masa to ga abin da iya bakin da na yi ƙoƙari, amma wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Na canja tafiyar, da Kano zan sauka, amma na sauka kuma na rage date ɗin, kuma na yi wasu ma asarar kuɗi na tiket ɗin. Amma dai duka Allah bai ƙaddara ba. Sai dai kuma duk abin da aka yi ya tuttura mun abubuwa da yawa. So ina ganin duk abin da shi malam ya lissafa a yanzu, kusan ina ganin wato abu kaɗan ne ba mu taɓa shi ba a ciki. Amma yanzu an ƙarfafe mu kuma sosai. Na wannan ɗan lokaci da ya rage mana, malam, za mu yi amfani da wannan sosai. Ni dai ina gaya wa mutane tun ranar da na buɗe karatu a fada da ranar da na buɗe a nan, na ce Najeriya nan ku mata kyakkyawan zato, za ta gyaru. Babu wani abun da yake zamantowa wai tabbas ne a duniya. Na ce an yi jarrabawa iri daban-daban a wasu ƙasashe fiye da waɗannan, amma Allah ya ɗage abin. Saboda haka mu ma mu kyautata zato, mu kyautata kyakkyawan zato, domin Allah, annabinsa ya bayyana cewa ana inda zanni abdi, ina nan a inda bawana yake da zato na. Shi yasa abin da muke saka mutane shine yawaita addu'a. Babu wani darasi da za mu yi, babu wata huɗuba da za mu yi, sai mun saka ƙasar nan cikin addu'a. Don wani ma kusan yau huɗubar ma da muka yi, maganar da muka yi shafi 2 ne, amma huɗu addu'o'in kuma da muka yi ma ƙasa shafi 3 ne da rabi. Saboda duk ko ina sai mun taɓa. To wani ma ya taɓa ce min wai yaya nake ta damuwa ne da abun nan, na ce masa a'a, kai baka sani ba ne. Ai fita na ƙasashen waje suna koya mun darasi. Malam, in a nan tsukin kawai kake rayuwa, a iya inda kake rayuwa a nan, ba za ka iya sanin ma gatar da Allah ya maka ba.
Ajiye ka a nan gurin ma gata ne. Domin ni kawai sanyi kaɗai da ya buga ne sai na tuna rahamar Najeriya, ashe Allah ya mata rahama na wannan na rashin sanyi kaɗai da ya buga ni. Ina yawo ne fa da riguna huɗu ko biyar a jikina, wando ma ba ɗaya nake ɗaurawa ba, wallahi tallahi. Kuma safa kaɗai a ƙafata guda huɗu ne saboda tsabar sanyi. So in baka sani ba, akwai ni'imar da Allah ya maka, kuma gida gida ne. Malam, komin abin da ake a gida, gida gida ne. Dole ka roƙa ma wannan gidan zaman lafiya. Na ji ne kuma na gani. Saboda haka shi yasa tun ranar buɗe tafsiri ba ranar da za mu yi karatu a nan ba mu saka addu'a. Kai ko kunuti da muke a sallar tarawih sai mun saka, saboda kayanmu ne, dole mu yi wannan. Ba wai kuma dan kana cewa amin ba, kai ma ka ɗauki lokaci ko shan ruwa za ka yi, ka saka ƙasan nan, ka saka. Wallahi kowa ya kwantar da hankalinsa kuma ya yi kyakkyawan zato ma Allah, zai gyara abu. Ba wani abun da zai tabbata mana haka kawai, lokaci ne zai yi kuma zai tafi. Sa'annan wajen kuma shugabanci ya ɗauki amana, wannan abu ne wanda ya zama wajibinsa, shi ma dole ne a gaya masa. Sannan al'umma, akwai wata namba da malam ya ambata ta cewa a koma ga Allah. Kowa ya san saɓon da yake yi, wallahi ba wanda bai san saɓon da yake ba. Ko zaman da kake da 'ya'yanka ka sani in mai kyau ne, in ba mai kyau ba ne ka sani. Don haka ka gyara. Tuba yana daga cikin abin da zai buɗe mana komai, zai kawar mana da komai. Sannan sadakoki suna daga cikin abin da suke ɗauke bala'i. Don haka kowa a level ɗinsa zai iya yin sadaka da wani abu, ya yi tawassuli da waɗannan abubuwa ɗin, ya yi su. Sannan wani abun da zan yi magana a kansa shine mu ne kamar ba ma ji, wato talakawa mu ne kamar ba ma ji. Idan an buɗe kamfen, ‘ya'yanmu suke zuwa su yi sare-sare, su yi duk abin da aka yi. Yana da wahala ka ga ɗan gidan wani shahararre ko mai kuɗi ko wani shahararren malami ko wani shahararre a cikin gwamnati, yana da wahala ka ga ‘ya'yansa. To me yasa mu sauran muka zamanto haka? Duk ‘ya'yanmu ne muke ta shan wahala a kansu. Wallahi a mai da hankali. Akwai wadda ya haifa, amma Allah zai tambaye shi iyaka na sakacin da ya yi. Yaran nan da duk ake ganin suna wasu abubuwa, wallahi kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗa, kashi 70 ko 80 laifin iyayensu ne, ba ma laifin gwamnati ba ne, ba ma laifin 'yan siyasan ba ne, ba kuma wanke 'yan siyasan muke ba, amma dai ka sani da Allah ya baka ɗa cewa ya ku anfusakum wa ahlikum nara. Shi Allah da ya baka ɗan cewa kai ne zaka kiyaye shi. Bai kira maka ma malami a firamare ba, bai kira maka malami a islamiyya ba, wallahi Allah bai kira maka ba, kai ya ce wajibinka ne ka gyara yaron. Kuma hadisin annabi ya zo yana cewa wato kullu mauludun yuladu alal fitra, duk wani ɗa da ka sani mun halitta shi ne in ji Allah, akan addini muka halitta shi, mun halitta shi da tausayi, mun halitta shi da tarbiyya, mun saka masa komai. Sai ce illa anna abawahu, kaji sai ya kira iyayensa, bai kira wani ba, bai kira malami ba, bai kira gwamnati ba, bai kira kowa ba, waye kira? Abawahu, iyayensa. Wallahi in gaya muku gaskiyar magana shi ne kashi 70 cikin 100 na lalacewar duk waɗanda ake ganin sun lalace iyayensu ne. Na san ba za ka ji daɗin maganar ba, amma haka take. Ba za ka ji daɗinta ba, amma haka take. Akwai sakaci. Yaron da ka haife shi, uwarsa tana shayar da shi nono har ta zo ta yaye shi. Malam, idan ta zo za ta yi sallah, rigar da ta cire ba, tana ganin ba ta da tsarki, ta jefar. Shi da ɗanta yake ɗauka ko ‘yarta, sai ya yi shiga irin na uwar. In yafawa ta yi, shi ma sai ya yafa. Shi fa bai sani ba, kawai uwarsa yake ya sani. In ta sunkuya ta yi ruku'i sai ya bi ta, in ta yi sujjada sai ya bi, komai da ka sani sai ya bi. Kuma ya kai matsayin shekara 3 ko 4, idan za ta je anguwa sai an masa wayo take gudu, saboda tsabar ɗafa da yake da ita gare ta da kwakwafinta da yake akan koyi. Sannan yanzu ki zo ki sakaci, wani ya zo ya ɗauke shi ya cusa masa wani abu, ai kin yi sakaci. In dai za mu gaya ma kanmu gaskiya, akwai 'ya'yan da suna son zuwa masallaci, In ba a zo da su ba, kuka suke ma babansu. Shakuwa ce. Duk wannan Allah ya baka saboda ka gane tasirinka akan ɗanka, sai kai sakaci. Wai lokacin da ya shekara 7 zai fita da kansa, sai kai sakaci wani ya ɗauka. Kai sakaci. Sakaci ne na iyaye. Saboda haka mu gyara wannan ɓangaren, a kula da shi. Za a kunna wutar, tabbas, yadda malam ya faɗa, wutar za ta kama, kwanan nan za su fura ta. Ba su da shakkun komai, za su fura. Wallahi, kuma za su iya faɗa da kai akan komai akan wannan. Za su fura wutar, kuma za su nemi yaran. To saboda haka kowa ya riƙe nasa kuma ya gaya masa gaskiya. Ya ɗora shi akan abin da zai zama daidai. Wannan shine zai amfane mu. Su karan kansu ai ba son suke tashin hankalin ba, amma in sun samu lagalaga sai su ingiza su, su je su yi abin da za su yi. So gaskiyar magana shine waɗannan abubuwa guda bakwai point ne waɗanda suke da girma, kuma an yi dogon tunani a kai, kuma da al'umma za ta yarda ta karɓi waɗannan abubuwan in sun ji su daga bakin malaman su yi aiki da su, wallahi tallahi da mun huta. Da mun huta. Yanzu ko shekaran jiya darasin mu wancan da muka yi shi akan talauci da illar talaucin, ai ina jin in dai waɗanda suke wajen karatun nan da za su ɗauki wannan abun da illolin da muka faɗa su kauce masa, da ba za mu samu matsala ba. Da ba za mu samu matsala ba. So a yi ƙoƙari a ga cewa ana kamantawa, ba za a ce 100% ba, amma a yi ƙoƙari ana kamantawa. Kuma su da suke zaunawa su yi nazarin al'umma, su kalli matsalolin al'umma kuma su fito da shi, muna musu fatan Allah ya saka da alheri. Kuma waɗannan baƙi muna musu addu'a, fatan alheri, Allah ya mayar da su gidajen su lafiya. Yadda suka zo nan lafiya, Allah ya mayar da su gidajen su lafiya. Kuma Allah ya ƙara mana haɗin kai. Ubangiji dukkan wata fitina ya kawar mana da ita. Ƙasar mu muna addu'a da jihar mu. Ubangiji muna roƙo ka sa albarka, ka kuma kare mu daga duk wata fitina da duk wani tashin hankali, da duk wani sace-sacen mutane da ake. Ubangiji ya Allah ka tsare mu, ka zaunar da mu ya Allah. Masu yi Allah ka sa su su tuba. In ba za su tuba ba Allah muna roƙonka, ƙwaƙwalensu yana hannunka, ka yi yadda ka ga dama da su, ka raba mu da su da fitinarsu. So za a miƙa abin addu'a ga shi babban liman, sai ya mana addu'a da fatan alheri. Allah Ubangiji ya amsa mana. Allah kuma ya mai da kowa gidansa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
سبحان الله وبحمده. سبحان الله العظيم. اللهم صل وسلم على سيد المرسلين. اللهم ألف بين قلوبنا.
Amin.